مكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: لو نفع العلم بلا عمل لما ذم الله سبحانه أحبار أهل الكتاب، ولو نفع الأمل بلا إخلاص لما ذم المنافقين. دافئ الخطرة فإن لم تفعل صارت فكرة، فدافئ الفكرة فإن لم تفعل صارت شهوة، فهاربها فإن لم تفعل صارت عزيمة وهمة، فإن لم تدافعها صارت فئلا، فإن لم تتداركه بضده صار عادة، ويصعب عليك الانتقال عنها.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a nan jihar Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 28 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447. Wannan kuma shi ya zo daidai da 23 ga watan bakwai shekarar miladiya 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 60 daidai a cikin wannan littafi. Idan ba a manta ba, darasin da muke cikinsa wanda mun ba mu karkare ba shine fadar shi Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce: law nafa'a al-ilmu bila amalin lama dhamma Allah subhanahu ahbar ahli al-kitab, ولو نفع العمل بلا إخلاص لما ذم المنافقين. Ma'ana law nafa'a al-ilmu bila amal, da ilimi zai yi amfani ba tare da aiki ba, da ilimi zai zama mai amfani ba tare da aiki da shi ba, lama zamma Allahu ahbara ahlil kitab, da Allah bai soki malaman Ahlul kitabi ba. Walau nafa'a al'amalu bila ikhlas, da kuma aiki zai yi amfani ba tare da ikhlasi ba, lama zamma almunafiqin, da Allah bai soki munafikai ba. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana bayyana maka muhimmancin aiki da ilimi. Aiki da ilimi, ilimi kadai babu aiki da shi bai da amfani, bal ma cutarwarsa ta fi yawa akan jahilci. Wanda zai sani sannan ya take sanin sa ya fi cutuwa sama da wanda daman bai sani ba. Wanda ya sani sannan ya ƙi aiki da saninsa, abinda zai gamu da shi na fushin Allah subhanahu wa ta'ala da azabarsa sai ta kera ta wanda daman can bai sani ba. Karatun da ya gabata mun ambaci nusus daban-daban waɗanda suke nuna yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya soki lamirin ahlul kitab, waɗanda Allah ya ba su ilimi amma ba su aiki da iliminsa ba. Mathalul ladhina hummilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Allah ya sifanta su da jaki wanda ake ɗora masa wagagen littattafai masu cike da ilimi, amma ba zai iya amfana da su ba, ba amfanin da za su yi masa sai kayan nauyi kawai da yake ɗauke da shi. Hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke nuna mana girman sha'anin aiki da ilimi. Kuma mutumin da Allah ya bashi ilimi, zai Allah ya tambaye shi game da ilimin da ya bashi yayi aiki da shi. Akwai hadisin Abu Barzah al-Aslami wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi da waninsa, hadisi ne sahihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an ilmihi madha amila bih. Cikin abubuwan da Annabi ya ambata kenan. Ba zai gushe ba a gaban Allah, ba wani bawa da zai gushe daga gaban Ubangiji sai an masa tambayoyi. Daga ciki za a tambaye shi game da iliminsa, wani aiki yayi da ilimin da Allah ya bashi. Akwai hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda yana cikin Sunan al-Kubra lil Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci waɗannan abubuwa huɗu. Anan yayi nassin abubuwan guda huɗu, ce lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Digadigan bawa ba za su gushe ba daga gaban Ubangiji ranar gobe kiyama sai ya ansa tambayoyi huɗu. An umrihi fi ma afnah, game da rayuwarsa a cikin me ya karar da ita. Wa an shababihi fi ma ablah, da ƙuruciyarsa, samartakarsa a cikin me ya karar da ita. Sannan wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa, game da dukiyarsa ta ina ya same ta kuma ta yaya kashe ta. Sannan tambaya ta huɗu, wa an ilmihi ma za amila bih, tambaye shi iliminsa mai aikata da shi. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa kuke faɗar abin da ba ku aiki da shi? Fushi ya girmama a gurin Allah mutum ya faɗi abin da baya aiki da shi. Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Afata'muruna an-nas ata'muruna an-nasa bil birri, yanzu kwa riƙa yi wa mutane umarni da aikata alheri, wa tansawna anfusakum, ku kuma ku manta da kawunan ku, kuna cewa mutane su zama mutanen kirki amma ku ba ku zama na kirkin ba, su zama masu gaskiya amma ku ba ku da gaskiya, ku ce mutane su zama masu amana ku ba ku da amana, masu tsoron Allah ku ba ku da tsoron Allah. Wannan akwai rashin hankali ba ƙanƙani ba. Tun ya zama fitila wanda zai haskaka mutane ya ƙona kansa. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na Tabarani da Kitab al-Ahad wal Mathani na Ibn Abi Asim, hadisin Jundub ibn Abdullah al-Azdi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mathalul alim alladhi yu'allimu an-nas al-khair wa yansa nafsahu kamathali as-siraj yudhi'u lin-nasi wa yuhriqu nafsahu. Misalin mutumin da yake malamin da yake koya wa mutane alheri, wato yake gaya musu gaskiya amma yake mantawa da kansa, wato yake watsi da gaskiyar shi idan abin ya zo ta kansa. Nabi ya ce misalinsa kamar fitila ce da take haskawa mutane amma kuma tana ƙona kanta. To kaga babu rashin dabara da rashin azanci da ya kai haka. Tun ya zanto fitila, mutane suna haskaka da iliminsa, suna ƙaruwa da faɗakarwarsa da tunatarwarsa da wa'azinsa. Mutane suna ƙara samun kusanci da Allah ta hanyar maganganunsa, amma shi yana ƙara samun nisantar Ubangijinsa da ayyukansa. Babu shakka babu taɓewa da ta kai wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana neman Allah ya masa tsari, ya tsare shi daga ilimin da ba shi da amfani. Nabi cikin abubuwan da yake roƙa Allah ya masa, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Zaid ibn Arqam radiyallahu anhu, Annabi yasta'izu min ilmin la yanfa. Ilimin da ba shi da amfani, ilimin da ba shi da amfani shine ilimin da ba a aiki da shi. Annabi yana neman tsarin Allah daga wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihain, hadisin Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, da ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ranar gobe kiyama za a zo da wani mutum a jefa shi cikin wuta, hanjin cikinsa su zazzago, hanjin cikinsa ya zazzago a cikin wuta, fa yaduru kama yaduru al-himaru bi rahah, riƙa zagayawa kamar yadda jaki yake zagayawa jikin turkensa. Wato.
Wato yayi ta kanannaɗe hanjinsa da kansa, kamar yadda jaki ke ta kanannaɗe wato igiyarsa yayin da yake zagaye turkensa. Fa yajtami'u alaihi ahlun nar, ‘yan wuta sai su taru a kansa da ayoca kansa, domin wata azaba ce da a cikin wutar babu wanda ake wa irinta sai shi. Kuma suna zuwa sai su gane shi, ashe wani babban shehin su ne, babban malamin su ne da yake musu wa'azi, sai kuma gashi shi yanzu ya mafi su shiga tasku, azabar tashi ta fita su. Sai su ce, ai fulan, ma sha'anuka, alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Kai wane, me ya faru da kai? Ashe ba kai ne kake mana wa'azi ba, ka ce me abu kaza yana da kyau, mu bar abu kaza ba ya da kyau? Yace na'am, ni ne nake muku wannan wa'azi, kuntu amurukum bi ma'rufin fala atih wa anhaakum 'anil munkari fa atih. Na kasance ina hana ku mummunan aiki amma ni ina yi, kuma ina cewa ku yi abu mai kyau amma ni ba na yi. Shi kaga ashe wanda zai zamo Allah ya bashi ilimi kuma ya zanto bai aiki da iliminsa ba, to azabarsa sai ta fita wanda shi ba a bashi ilimin ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Ibn Hibban, haka nan Abu Nu'aym ya fitar da shi a cikin Hilyatul Awliya, yana da hanyoyi daban-daban, akwai shi a cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ra'aitu laylata usriya bi rijalan tuqradu shifawuhum bi maqarid min nar. Daren da aka yi Isra'i da ni, na ga wasu mutane ana daddatsa har abin nan leɓukansu, ana datsa shi da almakashin wuta, sa almakashin wuta ana yanka leɓukansu. Sai annabi ya ce, sai na tambayi Jibril alaihi salam, Jibril, man haula? Qala al-khutaba'u min ummatik, al-khutaba'u min ummatik ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna al-kitab afala ya'qilun. Yace ai masu hawa minbari ne a cikin al'umma ka waɗanda suke hawa minbari su yi mutane huɗu ba, su ne a nan ake keta, ake daddatsa leɓansu da almakashin wuta. Ce ai su ne nan sun kasance suna wa mutane umarni da kyakkyawan abu amma su ba sa yi, suna manta kansu. Alhalin kuma su suke karanta littattafai, su suke ganin maganar Allah da ta manzansa, suke ganin gaskiya. Kaga ashe da ilimi zai yi amfani ba aiki da shi ba, da waɗannan ba za su samu kansu cikin wannan matsala ba. Wannan duk yana tabbatar maka da cewa ilimi amfaninsa, samararsa shine aiki da shi. Kamar itaciya ce da za ka shuka, samararsa abin da za ta fitar maka na 'ya'yan amfaninta shine wanda za ka mora a jikinta. Shi yasa magabata suna jin tsoron wannan ranar, musamman da Allah ya ba su ilimi, suna jin tsoron ranar gamuwarsu da Ubangijinsu. Idan Allah zai tambayi manzanni, Allah ya tambayi manzanni, wa nas'alanna alladhina ursila ilaihim la nas'alanna al-mursalin. Allah ya rantsuwa wallahi sai ya tambayi waɗanda aka yi wa aike da waɗanda ya aika. Da waɗanda ya aika su ne annabawa, manzanni, sai ya tambaye su. Idan sai an musu tambaya, to ina ga wasunsu wanda ba su kai su martaba ba, waɗannan su ne a haƙo aiwa tambaya. Luqman ibn Amir rahimahullahu yana cewa Abu Darda radiyallahu anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin manyan malamai na sahabbai wanda ya yada iliminsa a ƙasar Sham, shin waɗanda suka zauna a ƙasar Sham tun lokacin Sayyidina Umar kuma suka yada ilimi a can. Ya kasance yana cewa inna ma akhsha min rabbi yawm al-qiyamah An yad'uwani ala ru'usil khalaiq fayaqulu ya Uwaymir, fa aqulu labbaik rabbi, fayaqulu fima amilta fima alimta, ko ma amilta fima alimta. Abu Darda yake cewa ina jin tsoron ranar gobe kiyama, Ubangiji na ya kirawo ni da sunana a cikin dandazon halittu a bainar jama'a. Allah ce da ni ya Uwaymir, sunansa kenan. Yace ni kuma in ansa labbaika rabbi, ansawarka ya Ubangiji na. Ya tambaye ni ma amilta fi ma alimta, me ka aikata da ilimin da ka sani. To wannan rana yake tsoro, ranar da za ta tambaye shi game da iliminsa me yayi da shi. Saboda haka babu asara da ta kai tun Allah ya bashi ilimi ya lalata iliminsa, ya balbalta kansa, ya zama fitila ce mutane suna haskaka da shi, shi yana lalata kansa. Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, yake cewa inna ashadda an-nasi hasratan yawm al-qiyamati rajulan. Mazaje biyu su za su fi kowa tsananin nadama ranar gobe kiyama, su za su fi kowa cizon ɗan yatsa, nadamar da take mara amfani, nadamar da ba za ta amfana musu komai ba. Ce mutum biyu su za su fi kowa tsananin nadama. Rajulun nazara ila malihi fi mizani ghairihi sa'ida bihi wa shaqiya huwa bihi. Mutum na farko wanda Allah ya bashi dukiya a nan duniya, a zo lahira sai ya ga ladan tilin dukiyarsa amma a mizanin wani ba nashi ba. Ga ladan tilin dukiyar da Allah ya bashi amma a sikelin wani, shi wancan ya mori ladan dukiyarsa, shi kuma ya tsiyata da ita. Wannan sai ya fi kowa da dama. Na biyunsu rajulun nazara ila ilmihi fi mizani ghairihi sa'ida bihi wa shaqiya huwa bihi. Da mutumin da zai ga ladan tilin iliminsa amma a ma'aunin waninsa, wannan wanin nashi ya mori wannan ilimin, ladan ilimin, shi kuma ya tsiyata da shi, sai ya fi kowa cizon ɗan yatsa. Na farko mutum ne Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi dukiya amma bai tsaya ya yi aikin alheri da dukiyarsa ba, har Allah ya karɓi ransa. ‘Ya'yansa suka gaji dukiyar, suka yi aikin alheri da ita. A ranar gobe kiyama Allah ya cika mizaninsu da aikin da suka yi da dukiyar ubansu, tunda ba shi yayi ba, ba kuma wasiyarsa bace suka zartar, ladan nasu ne. Yayin da mamaci ya rasu, dukiyarsa ba tashi bace, sai abin da Allah ya ce shi ne nashi, abin da za a yi masa likkafani da bashin da za a biya masa da kuma wasiyar da zai bari, ta ma kar ta wuce sulusi, sauran kuma na magadansa ne, ba shi da haƙƙin komai a ciki. To in ya gama rayuwarsa a nan yana ta tarawa jama'a malam mu'addada, ya tara, ya tara, ya tara, ya riƙe, bai yi alheri da dukiyar ba. Allah ya ba shi ‘ya'ya na gari, bayan sun zo sun gaji dukiyar, su kuma suka yi ta aikin alheri da dukiyar. A ranar gobe kiyama sai ya hango tilin ladan dukiyarsa a cikin mizaninsu, su suna ta murna, shi kuma ana can ana ta masa tambayoyi, min aina iktasabahu wa fima anfaqa. To kaga wannan sai yafi kowa takeici. Tun na biyu wanda zai ga amfanin iliminsa amma ba a mizaninsa ba, ya ilmantar, ya karantar, ya wa'azantar, ya yi, ya yi, amma shi bai aiki da abin ba. Waɗanda ya gaya wa sun yi aiki da abin, zo ya gan su suna ta jin daɗi da wannan ilimin nashi da suka yi aiki da shi suka samu ɗaukaka, shi kuma yana can yana ansa kwari, wa an ilmihi ma za amila bi. To wannan sai yafi kowa cizon ɗan yatsa. Ga haske Ubangiji ya bashi amma ya zubar ya tafi a duhu. Babu shakka wannan yafi kowa jin ciwo. Al-Khatib al-Baghdadi Yana da littafi mai suna Iqtida'ul Ilmi al-Amal, wato amfanin ko kuma abin da ilimi yake hukuntawa shine ayi aiki da shi. A muƙaddimar ilimin, a muƙaddimar littafin, yayi wasiya ga ɗaliban ilimi waɗanda suke neman ilimi, to ga wasiya. Yace thumma inni musika ya talibal ilmi bi ikhlasin niyyati fi talabihi. Kai mai neman ilimi, ina maka wasiya ka nemi iliminka dan Allah, ka tsarkake niyyarka wajen neman iliminka, sannan wa ijhadin nafsi ala al'amali bi mujabihi, sannan ka tsaya ka yi aiki tuƙuru da abin da ka samu na iliminka, ka tsarkake niyya wajen neman sa, sannan in Allah ya baka kuma ka yi aiki tuƙuru da iliminka. Fa innal ilma shajara, shi ilimi bishiya itaciya ce, wal amala thamara, aikin da zaka yi kuma shine ƴaƴan itatuwa. Walaysa yu'addu aliman man lam yakun bi ilmihi amilan, duk wanda baya aiki da iliminsa to ba malami ba ne. Yace wa qila al ilmu walidun wal amalu maulud, ilimi shine mahaifin, abin da zai haifa shine aikin. Wal ilmu ma'a al amal wal riwayatu ma'a ad diraya, ilimi tare da aiki suke tafiya, sannan al'amal abin al-riwaya tare da ad-diraya suke tafiya, riwaya tare da fahimta, abin da ka rawaito kuma ka fahimci abin da ka rawaito. Yace fala ta'nas bil amali ma dumta mustawhishan min al-ilmi, wala ta'nas bil ilmi ma kunta muqassiran fil amali. Ba ta yadda za a yi kai aikin da zai ɗebe maka kewa, ya raba ka da tsoro da firgici, matuƙar dai ka rasa ilimi, saboda haka kana rayuwa cikin firgici na rashin ilimi, kana rayuwa cikin tsoro na rashin ilimi, to ba za ka taɓa samun aikin da zai fitar da kai daga cikin kewa ba. Sannan shi ma ilimin ba zai zama ya saman maka da kewa ba, matuƙar ya zanto kana da gajiyawa da kasawa wajen aiki da shi. Walakin ijma' bainahuma, ka haɗa tsakanin ilimi da aiki da shi. Wa in qalla nasibuka minhuma, ko da kaɗan kaɗan ka samu, ka samu ilimi kaɗan ka yi aiki kaɗan, ya fi a ce ka samu ilimi da yawa baka da aiki. Gara ka samu ilimin kaɗan aikin kaɗan. Wa ma shay'un ad'afu min alimin taraka an-nasu ilmahu li fasadi tariqatihi. Ba abu mai ciwo, abu na damuwa kamar a ce ga malami saboda lalacewarsa mutane sun yi watsi da iliminsa. Da shine abin da yake faruwa. Ga mutum yana da ilimi, amma saboda rashin kyan halayyarsa da ɗabi'arsa da rashin tsoron Allahnsa ya sa mutane ma ba su amfanuwa da iliminsa. Ko ya faɗa ma zan su ƙarya yake, ba su ma saurare shi ba. Wani da an kawo karatun shi ma sai ya kashe, ba san ya ji shi. Kai wannan mu zai gaya wa Allah, ba shi ne kaza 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 kaza, ba shi ke kaza kaza ba. Wasu ma su ce ba da shi muke kaza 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 ba, shi zai gaya mana Allah, sai su kashe. Ba su amfana da iliminsa ba, ko da ko yana da ilimin. To ya ce babu abin da yake da muni irin wannan. Wa jahilin akhadha an-nasu bi jahlihi li nazarihim ila ibadati. Abu mai muni mara kyan gani ga jahili saboda yawan ibadarsa mutane su ɗauke shi malami. An su gan shi da rawani da carbi, kullum yana sahun gaba, yana azumi, yana salati, yana istighfari, sai a ɗauka malami ne. Sai ga an ji ana masa tambaya, ana masa fatawa, kuma shi saboda ganganci sai riƙa ba da ansa. Mutane sun ruɗu da yanayinsa, zahirinsa, shi kuma bai ji tsoron Allah ba. Wal qalilu ma'a hadha ma'a al qalili min hadha an jafi al aqibati. Kaɗan samu ilimi kaɗan, ka samu aiki kaɗan, ya fi maka samun kuɓuta ranar gobe kiyama. Idza tafaddala Allahu bir rahma, in Allah ya maka baiwar rahmarsa, wa tammama ala abdihi ni'ma, ya cika wa bawansa ni'imarsa. Fa amma al-mudafa'atu wal ihmalu wa hubbu al-huwaina wal istirsal wa itharu al-khafd wad da'ati wal mayl ma'a ar-rahati was sa'a, fa inna khawatim hadhihi al-khisal dhamima wa uqbaha karihatun wa khima. Ce amma san jiki da sakankancewa da miƙe ƙafa da rashin tashi ka yi abu kazar-kazar, Rashin kazar-kazar wajen aiki da abin da ka samu, da san hutu, da raƙashewa, da bacci. Yace to waɗannan ƙarshen al'amarinsu ba da kyau. Ƙarshen al'amarinsu ba da kyau. Abu ne mai muni ƙwarai da gaske. Saboda haka wal ilmu yaradu lil amal kama al amalu yuradu lin najah. Ilimi ana neman shi dan ai aiki da shi, kamar yadda aiki ana yin sa ne dan a samu tsira. Fa idza kana al amalu qasiran an al ilmi kana al ilmu kallan ala al alim. Idan har aiki zai gaza ilimin da Allah ya ba mutum, to ilimin sai ya zama masa nauyi a kansa. Wa na'udhu billahi min ilmin 'ada kallan wa awrasa dhullan wa sara fi raqabati sahibihi ghullan. Ce Allah ka tsare mu da Khatib al-Baghdadi alaihi rahmatullah ya buɗe littafin sa Iqtida'ul Ilmi al-Amal ga ɗaliban ilimi waɗanda suke neman ilimi. Sannan malam ya ce walau nafa'a al-amalu bila ikhlas lama dhamma al-munafiqin. Da aiki zai zama mai amfani, wato zai yi amfani ko da babu ikhlasi, wato mai yin sa bai yi dan Allah ba, yayi dan wata manufa tashi ta karan kansa, yayi dan duniya, yayi dan ayabe shi, yayi dan ya nuna, yayi dan ya birge. To da wannan zai amfani, to da Allah ba zai soki munafikai ba. Allah subhanahu wata'ala ya soki munafikai a cikin littafinsa mai tsarki a wurare daban-daban, ba don komai ba saboda suna gina ayyukansu ne akan riya, dan a gani, da sum'a, dan a ji labari cewa sun yi kaza, da neman duniya, ba tunanin lahira a zuciyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya magana akan sallar su da ciyarwarsu, ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Allah ce lalle munafikai suna ganin suna yaudarar Allah, amma Allah yana mayar musu da sakamakon yaudarar su. Idan suka tashi zuwa ga sallah sai su tashi suna cike da kasala, kuma suna nuna wa mutane ayyukansu. To suna yi dan a gani a ce sun yi. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah sai dan kadan, wato lokacin da suke cikin jama'a, lokacin da suke nuna su masu zikiri ne. Allah ce wa ma mana'ahum an tuqbala nafaqatuhum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa la ya'tuna as-salata illa wa hum kusala wa la yunfiquna illa wa hum karihun. Allah ce ba abin da ya hana a karɓi ciyarwarsu, sadakarsu, Allah ya karɓi sadakar daga gare su, sai kasancewarsu sun kafircewa Allah da manzansa. Sannan wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala, ba za su zo sallah ba sai cikin kasala, wala yunfiquna illa wa hum karihun, kuma su ciyar ba sai suna masu kin hakan, wato suna ciyar da dukiyarsu ba dan suna so ba, a'a suna ganin kamar wani haraji ne, wata tara ce annabi yake dora musu, kawai babu yadda za su yi. Min al-a'rabi man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir alaihim da'iratu as-saw wallahu sami'un alim. Allah ce daga cikin mutanen ƙauye, wato munafukan da suke cikin ƙauye, akwai man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, wanda yake ɗaukan abin da yake bayarwa na ciyarwa wata tara ce. Saboda haka aka ce mutum yana ba da wani kuɗi dan ya zama masa tara, kaga ba da san sa yake bayarwa ba. To haka suka ɗauki ciyarwar da suke yi da dukiyarsu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karɓa daga wajensu. Wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ir, kuma suna nan suna jiran wasu musifu su auka muku. Yace musiba ta tabbata akan su, alaihim da'iratu saw. Allah subhanahu wataala ce wallahu samiun alim. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya magana akan masallatai da suke ginawa. Suna gina masallatai ba dan Allah ba, sai dan su cutar da addini. Alladhina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahu lakadhibun. Allah subhanahu wataala ya ce wallazina ittakhadhu masjidan diraran, waɗanda suke gina masallaci dan cutarwa, Wa kufran, da kafirci, wa tafriqan bainal mu'minina, da raba kan mu'minai, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, da kuma ba da mafaka ga wanda ya yaƙi Allah da manzansa tun da can. Saboda haka babu wata kyakkyawar manufa ta su gina wannan masallaci sai dan cutarwa. To Allah subhanahu wataala ya soke su da wannan, shi za su ringa yin rantsuwa cewa aikin nan da suka yi Allah suka nufa, amma Allah yana sane da cewa ƙarya suke yi. Allah ya ƙaryata su akan abin da suke da'awa a zahiri, da cewa suna yin abin da suke yi ne don Allah, don neman lada. Hatta kalmar shahadar da suke faɗa, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, Allah ya ƙaryata su, ba daga zuci suke faɗanta ba, ƙarya suke yi, da baki kawai suke faɗa. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Allah ce idan munafikai suka zo maka suka ce mun shaida cewa lalle kai manzon Allah ne, lalle kai manzon Allah ne. Allah ya san lalle kai manzansa ne, amma Allah yana ba da shaida cewa munafikai ƙarya suke. Abinda suka ce innaka la rasulullah, lalle kai manzon Allah ne, wannan gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Amma Allah ce ƙarya suke. Me yasa? Saboda abinda suka faɗa ba haka yake a ransu ba. Babu mutabaqa tsakanin maganar su, dama a ƙarya shine munafici, shine zuciyarsu daban, abinda suke furta daban. Duk da cewa maqulul qawl din, abinda suka faɗa din ai haka ne, naka la rasulullah, manzon Allah din manzon Allah ne, amma Allah duk da haka ce ƙarya suke yi, ƙarya suke yi saboda ba haka ne a cikin zuciyarsu ba. Maganar su ta baki ta saba da abin da yake cikin zuciya. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, abinda suke faɗa da bakin su ba shine a cikin zuciyarsu ba. Wannan shine ma'anar ƙarya suke yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya umarci bayansa da su gina ibadunsu akan waɗannan abubuwa guda biyu wanda ya ishara zuwa gare su, ilimi da ikhlasi. Duk wani aiki da za ka yi ya karɓi gurin Allah sai ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Ilimi shine ka san abin da za ka yi ɗin nan cewa shari'a ce, a ilimance ka ji cewa wannan abu Allah yana son shi da manzansa, Allah ya umarni da shi, manzansa ya umarni da shi, to sai ka yi. Wannan shine wato sharaɗi na farko, tushe na farko. Tushe na biyu kuma ka yi wannan aikin dan Allah, ka yi shi da ilimi, shine kasancewa abinda aka saka ɗin nan Allah ne ya saka. Shine maganar mai ahlali, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku ce gaban Allah da manzansa, kar ku yi azarbabi. Allah yana kira ne ga dukkan mu'minai har alkiyama tashi. Wannan kiran ya shafi duk wani mu'mini, ci kakka wuce gaban Allah da manzansa. Ba ana nufin kakka yi gaba ba Allah yana bayan ka, ko manzo Allah yana bayan kana gabansa. A lokacin annabi akwai sanda sahabbai za su yi gaba, annabi ya taho a baya, ko ba wannan ake nufi ba. In kuma ana nufin wannan, to mu kenan ba mu a ayar kenan. Sannan kuma yaushe ne zaka wuce gaban Allah kai? Saboda Allah. Saboda haka la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi shine bil amal. Kai wani abu gaban kanka, wace na ce kakkai gaban kanka, to ka fara abin da ba a saka ba. Duk abin da zaka yi ka jira ka ji mai Allah yake so a yi abin, ya yake so a yi shi, sau nawa yake so, a ina yake so a yi shi, ta yaya yake so a yi shi, kai kadai ko tare da wasu yake so ka yi. Duk ka bi waɗannan ƙa'idojin ka tabbatar. Amma haka kawai mutum ya dinga tsara abubuwa da kansa, yana yi yana kuma zaton cewa daidai yake yi, yana jiran lada a gurin Allah. To wannan jira yake zo Allah ya cikume shi, me yasa yi kaza? To shine ilimi, shine sanin abin da yake shari'a, sannan kai kuma dan Allah, kai dan Allah. Saboda ikhlas yana ɗaya daga cikin abin da sai da shine aiki zai karɓi komai kyan aiki. Indai ba a yi shi dan Allah ba, Allah ba zai karɓi wannan aiki ba. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Ba umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsantsanta addini gare shi. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis. Mun saukar maka da wannan littafin da gaskiya, saboda haka ka bauta wa Allah kana mai tsarkake addini gare shi. Tsarkakakken addini, tsantsar addini na Allah ne. Walillahi a'budu mukhlishan lahu dini, kace Allah kadai nake bautawa ina mai tsarkake addini na gare shi. Shine ma'anar hadisin Umar, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Saboda haka duk abin da kai, niyyar ka ita ce sakamakon aikinka. Idan niyyar tana da kyau, sakamakon mai kyau ne. Idan ba ta da kyau, sakamakon ba da kyau. In niyyar ka a ji labari a yaba maka, shikenan. Da zarar aka ji labarin aka yaba maka, shikenan, an biya ka. An biya ka. In niyyar ka ka birge, in niyyar ka kai trending, ka yana trending ka gama. Ladan ka ya kare a trending. Daman ba dan Allah kai ba. Don haka dukkan aikin Allah ba zai karɓa ba. Ko Qur'ani ka zo ka zauna ka buɗe ka sa kyamara kana karantawa dan kai trending, to wannan trending din shine ladanka, kuma Allah yana jiran ka. Me yasa kai wannan abun? Ai ba ƙyale ka zai ba kuma, tunda kai wani abin da bai baya so. Allah yana son shirka ne? Eh, baya so. Saboda haka yake cewa ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Ko da ya halarto ikhlasin, ya halarto Ubangiji a cikin aikinsa, amma kuma akwai buƙatar wannan din, to kaga wannan Allah ba zai karɓi wannan ba. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake ishara zuwa gare shi. Sannan Ibn al-Qayyim ya ce dafi'il khatrata fa in lam taf'al sarat fikra. Al-khatra shine al-waswas. Ka ture waswasi, ka cire waswasi daga zuciyarka, ka ture waswasi daga zuciyarka. Idan baka yi haka ba zai zama fikira, zai zama idea. Fadafi'il fikra, in ya zama idea, ya zama fikira a kwakwalwarka, to yi sauri ka ture ta, ka ture wannan tunanin. Fa in lam taf'al, idan ka kiya, sarat shahawa, sai zama maka sha'awa kuma. To yi ƙoƙari kaga ka kawar da wannan sha'awar ta zuciyarka. Fa haribha, ka yaƙi sha'awar, ka cire ta daga zanka. Fa in lam taf'al, in ka kiya, sarat azimatan wa himma, sai ta zama azama, ta zama ƙuduri, ta zama himma kuma. Fa in lam tudafi'ha, idan baka tunkuɗe wannan himmar da ƙudurin da ƙarfi ba, sarat fi'lan, sai ta zama aiki, wato sai ta zama a aikace. Fa in lam tatadarakhu bididdihi, idan wannan aikin baka shawo kansa ba, baka shawo kansa da aikata kishiyarsa ba, sara adatan, sai zama maka kuma al'ada, ka saba da shi kuma ba za ku rabu ba. Fa yas'ubu alayka al-intiqalu anha, sai ya maka wahala, wato sai rabuwa da wannan al'ada ta maka wahala. Anan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana faɗan maratib na yadda abu yake zuwa ya shiga zuciya, wanda a hankali a hankali zai yi ta ƙaruwa idan ba a ɗauki mataki ba, har ya kai wani matsayin da mutum kuma zai yi ƙoƙarin ya raba kansa da shi ya kasa. Farkon abin da zai fara zuwa zuciyarsa shine khatra, shine ma yakhturu bi balihi, abin da zai ɗarsu a zuciyarsa. Khatra shine abin da yake yaridu ala alqalbi wa yazul, baya zama, da ya zo ya tafi, da ya zo ya tafi, shine khatra, shine kamar sake-sake ko waswasi. Yayin da mutum ya zauna yayi sake-sake, yana tashi daga gurin ya manta abin da zai tafi. In aka jima kuma ya ci abinci ya ƙoshi, sai sake-saken ya dawo. In aka jima wasu abubuwa suka taso masa, ko ne zo ɓata masa rai, ko ne faranta masa rai, ko ya ga wani abu mai daɗi, sai ya manta da wancan sake-saken.
Saboda shine khatara, abin da zai zo ya tafi. Yakhturu ala albali wa yazul, yaridu ala alqalb wa yazul, shine khatara. To wannan mataki na farko kenan. Don haka duk sanda wani abu ya zo na waswasi mara kyau, yi ƙoƙari ka ture shi, kakka bar shi ya ci gaba da zuwa. Ka yi ƙoƙari ne za ku ban kwana dan lokacin farko da ya zo, ka yi ƙoƙari ka sallame shi, ka sake barin ya dawo maka zuciyarsa. Al-khatarat, kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa, sha'anuha as'ab, tana da wahalar lamari, tana da wahalar lamari, domin ita ce mabda'ul khair wa shar, mafarin alheri, mafarin sharri, duk daga wannan saƙe-saƙen ne. Daga wannan saƙe-saƙe shine mafarin alheri, ko ka zauna kana saƙa abin da zai amfane ka, daga nan kuma sai ya fara zama tunani, sai ya fara zama idea. To daga nan sai ka fara kuma sha'awar abin. Saboda haka in alheri ne, kaga zai zama maka abin mai kyau nan gaba. Ka fara tunanin, ka fara abin da ya fara saƙa maka a ranka, sannan ya dawo ya zama maka tunani, ya zama maka idea, sannan ka fara sha'awar abin. To kuma daga nan sai ka fara neman yadda za ka sa plan, hudda, waɗannan akwai da za su taya ka da sauransu, har kaga ya zama gashi abin ya fito aikace. Saboda haka khatara tana da hatsari, ko dai ta zama mafarin alheri ko ta zama mafarin tsiya. Saboda al-khatarat, kamar da Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin Adda'u wad-Dawa, yake cewa fa amma al-khatarat fa sha'nuha as'abu fa innaha mabda'u al-khair wash-sharr. Za ta zama fikira, in dai mai kyau bace baka ture ta ba, to za ta zama fikira, za ta zama kuma wani tunaninka ne kuma. Da zarar ya zama tunaninka kuma zai zama sha'awa. Don ta zama sha'awa kaga ta ƙara ƙarfi, tana buƙatar ka tashi ka yaƙe ta, ka raba kanka da wannan sha'awar, abinda kake sha'awar nan kai ƙoƙari ka raba kanka da shi. Idan ka yi sassauci a haka, to zai koma ya zama azima, zai zama azima. Azima shine ka gama shiryawa kawai, yanzu kawai damar da zaka zartar da abin da take jira, ka gama gamsuwa abin nan kawai za a yi kawai, shine azima. An ce azima matakin ƙarshe wanda yake ba abin da zai hana aikin ya faru sai dai wani abu mai ƙarfi wanda zai fi ƙarfin wannan aziman ya gittu. Shi yasa ita azima in ta je, in aka je mataki, to an je mataki wanda yake mai ƙarfi, a nan wannan matakin Allah ba ƙyale mutum. Allah ba ƙyale mutum ko da bai yi nasara ba, wannan azimar ana kama shi akan. Ba a kama mutum akan khatra, hadithun nafs, wannan duk ba za a kama ka ba, wannan duk hawajiz ne, waswasi da sauransu, wannan duk ba za a kama ka akan sa ba. Allah baya kama ran ma haddathat bihi nafsuha ma lam ta'mal aw tatakallam, sai idan ka fito da abin a aikace. To amma in ya je azima, to yanzu ka kai wani matakin da ka gama yanke hukuncin abin nan kawai yin sa za a yi. Wannan ita ce azima, ka yanke ƙuduri, ka ɗau decision. To a nan ko baka samu nasarar yin abin ba, za a rubuta maka, za a rubuta maka kayi. An gane ko? Saboda mai saboda ya kai wani mataki, shine hadisin Abu Bakra. Abu Bakra ya ce idan taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. قيل ها رسول الله هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. حريص، الحرص din shine الهمة، العزيمة. Yasa Allah ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Idan ka gama yanke hukunci kawai abin nan za a yi, za a yi, to dogara da Allah. To yayin da mutum ya bar khatara, wannan waswasin da zai ɗarsa a ransa yana girma, bai ɗauki mataki ba, ya zama fikira, bai ɗauki mataki ba, ya zama sha'awa, bai ɗauki mataki ba, har ya zo matakin abin nan azima. To da wahala kaga abin in ya samu dama bai yi shi ba, in ya samu dama bai yi shi ba. Kuma lokacin da zai iya abin da zai iya kawar da wannan azima, dole ya zama abu mai ƙarfi.
Dole ya zama wani abu ne mai ƙarfi wanda zai sa shi ya kuma wannan matakin shine tsoron Allah. In ya zo ka bar abun, to shikenan kana da lada. An gane? Ba matakin hadithun nafs ba, matakin khatarat ba. Ya ce man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kutibat lahu hasana. Ya himmatu da abu sai bai aikata ba, za a rubuta masa hasana. Kakka ɗauka hadithun nafs ake nufi a nan, ana nufin wannan azima. Dan hadithun nafs kawai ka zauna ka saƙa wa zan cika cewa ka saƙa ranka shan giya, sai ka ce kai ba zan sha ba, zai baka lada? To ba sai mutum ya yi ba, sai mutum ta saƙi saƙi yana janyewa, yana saƙi yana janyewa. A ba wannan ba ne, sai ta kai azima wanda ba abin da zai hana abin ya faru sai wani abu mai ƙarfi. Ko dai in kuɗi ne yake neman sayan abin ya rasa, ya buga ya buga ya rasa, ko wata dama ce yake so ya samu ya faki ido bata samu ba, ko ya je gurin ya samu sata ce zai ya samu an saka tsaro a gurin mai tsanani ba zai yiwu ba. Wannan ita ce azima, wani abu ne mai ƙarfi zai hana shi. To yayin da mutum ya bar khatarat tana ta ƙara ƙarfi har ta kai azima, to lokacin faɗa da ita yana buƙatar ƙarfi. A nan shine Ibn al-Qayyim yake cewa fa in lam tudafi'ha sarat fi'lan. Galiban a irin nan al'azima taqtarinu bil fi'l, haɗa suke da aiki. In kaga aikin bai samu ba, to wani abu ne mai ƙarfi ya hana. Saboda haka tana buƙatar wani abu ƙarfa kamar tsoron Allah mai ƙarfi ya zo maka, ko kuma wani abu wanda ya fi ƙarfinka da zai hana maka damar ya zo maka, shine kawai zai sa aikin ba zai samu ba. To shine a nan Ibn al-Qayyim yake cewa faman ra'a khataratihi malaka zamama nafsihi wa qahara hawahu, wa man ghalabathu khataratuhu fa hawahu wa nafsuhu lahu aghlab. Wanda duk ya kula ya kiyaye waswasin zuciyarsa, to ya mallaki linzamin kansa, ya ce kuma ya fi ƙarfin son zuciyarsa. Wanda kuma waswasinsa ya rinjaye shi, to babu shakka son zuciyarsa da zuciyar tasa sai sun fi rinjayarsa. Wa man istahana bil khatarati qadathu qasran ila al halakati. Ce duk wanda yake wasa, yake sakaci da waswasi da yake zuwa masa a rai da saƙe-saƙe, baya ɗaukan mataki a kansa, ce to da ƙarshe sai ya kai shi ga halaka. Wala tazalu al-khataratu tataraddadu ala al-qalbi hatta tasira munan batila. Ce ɗarshe-ɗarshe na zuciya ba zai gushe ba, yana ta zuwa wa zuciya har sai ya koma burace-buracen ƙarya, wanda kuma ƙarshe zai halaka mutum. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya taƙaita wato ɗarse-ɗarse na zuciya mai amfani na alheri gida huɗu, ya kasa shi gida huɗu, baya wuce abu huɗu. Ko dai mutum ya zanto yana saƙe-saƙen abin da zai amfane shi a duniyarsa, yana saƙa abin da zai masa amfani a duniyarsa. To ta ce abin da zai amfane shi a duniyarsa, to abin da yake na halal wanda Allah ya halatta masa wanda zai amfane shi. Zauna yana saƙe-saƙen yadda zai bullo wa kasuwancinsa ta hanyar halal, zai bullo wa aikinsa ta hanyar halal, sana'arsa. Wannan abu ne mai amfani na alkhairi ne. Ko ya saƙe-saƙen ya zai kare kansa daga abin da zai cutar da shi a duniyarsa. Wani abu ne kila zai bijiro masa, yana tunanin ya zai ya kauce masa, in ya same shi zai cutar da shi. Ya zauna yana tunanin yadda zai kauce ma wannan abu. Ko kuma ya yi tunanin abin da zai jawo wa kansa maslahar lahirarsa, abin da zai gina lahirarsa da shi, ko kuma ya yi tunanin abin da zai kare kansa daga faɗawa cikin abin da zai cutar da shi a lahirarsa. Waɗannan su ne khatarat da Ibn al-Qayyim yake cewa guda huɗu su ne na alheri. Imma khataratun yastajlibu biha manafi'a dunyah, Ko khataratun yastadfi'u biha madarahu fi dunya, ko khataratun yastajlibu biha masalih akhiratihi, ko khataratun yastadfi'u biha madar akhiratihi. To waɗannan su ne tunani wanda yake mai kyau. Saboda haka Ibn al-Qayyim a nan alaihi rahmatullah yana cewa idan mutum ya bari abin ya zama masa har ya zo ya fada ciki a aikace, fa in lam tatadarakhu bididdihi, idan baka yi sauri ka shawo kan wannan aikin da kishiyarsa ba. Me kishiyar aiki mara kyau? Tuba, tuba, tuba. Kamar mutum ne, tauba shi ne istifrag ɗin, kamar mutum ne ya ci wani abu mara kyau, abin da zai fara yi shi ne ya dawo da shi, ya amayo shi. Wani shi ne tuba, ya stafrik kafin ya tunanin abin da zai ci kuma mai ayyuka masu kyau da sauransu, ya fara tuba. Tuban shi ne ya cire wannan abin, ya ce ya tuba, ya gyara tsakanin shi da Allah. To in bai yi sauri ba ya shawo kan wannan abin da kishiyarsa shine tuba, shine Ibn al-Qayyim ya ce sara adatan, yau da gobe sai zama masa al'ada, ma'ana sai ya saba da shi, sai su yi sabo ta da zai je wahala, zai yi wahala kuma ya iya rabuwa da shi. To kaga ashe abubuwa suna fara da kaɗan da kaɗan da kaɗan ne har su zo su gawurta. To haka tarbiya take, tarbiya ta zuciya, tarbiya ta gangar jiki, tarbiya ta lafiya, tarbiya ta 'ya'ya. Yanzu ka fara training, ka daɗe ko baka taɓa yi ba, sannan zaka fara da wahala, zaka ɗan fara yin shi, ba yasa ban kai sau ɗaya ba ƙara koma ba, ka je kafa ka ta murguɗe ko wani abu, za ka sake dawowa ba baka daure ba. Amma kana yi kuma yana ƙara sauƙi, kuma kana ƙara sha'awarsa, ko ba haka ba? Kana yi sha'awar abin tana ƙaruwa, tana ta ƙaruwa, tana ta ƙaruwa. To har ta ƙaru sai ta zama maka kuma al'ada. Ta zama al'ada, baka jin komai. Dan kayi ba za ka ji jikinka yana ciwo ba, za ka abin da ba ya zama maka, kuma in ma baka yi ba ne ma za ka ɗan ji matsala. Ce ni yau ma jikina wani iri ya tsami tsami yake dan ban motsa jiki ba, saboda wani ce ya motsa jiki yayi tsami, amma yanzu in bai motsa ba ne jikin yake tsami. To haka yaro shi ma tun yana ƙarami ake fara ba shi tarbiyya akan abubuwa. In yi aka bari ya girma ba a ba shi tarbiyya ba, ya tashi da wasu abubuwa mara sai ku raba shi da abin sai ya zama da wahala. To wannan shine dai abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake ishara zuwa gare shi a wannan magana tashi, kuma a nan za mu tsaya, lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.